Bisa cancanta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzansa ne. Hakika Ubangiji ya tsarkaka, ya girmama a cikin sunayensa da siffofinsa baki ɗaya. Ba wanda ya kama da Allah subhanahu wa ta'ala, shi shi kaɗai yake. Tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da alihi da sahabbansa tsarkaka. Bayan haka, ya ɗan uwa, mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, mu gode masa a bisa ni'imominsa. Daga cikin ni'ima ta kusa da muke hange shine zuwan watan Ramadan. An sanya mana wata ɗaya ɗaya a cikin watannin musulunci, an sanya albarka a ciki. To mu gode wa Allah subhanahu wa ta'ala in mun tuno da zuwan wannan wata, sannan mu ɗaga hannu mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana don mu dage da yin aikin da'a a cikin wannan wata mai girma, sannan mu ribaci lokutan wannan wata ta hanyar aikata aikin da'a da nisantar aiki wanda yake ba na daidai ba, da riƙon duk gaba ɗaya ayyuka na alkhairi. Ya ɗan uwa, mu sani hakika wannan wata wata falala ce mai girma wanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya wa al'ummar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah madaukakin sarki da kansa yake cewa: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Hakika watan Ramadan shine watan da muka saukar da Alqur'ani a ciki. Ya uwa, ga watan Qur'ani nan yana gabato. Wani tanaji kai na karatun Alqur'ani a cikin wannan wata mai girma? Wani shiri kai don ka karɓi wannan wata da karatun Alkur'ani da biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala? Watan Qur'ani ne ke kawo ba. Hakika mun sani cewa wata yana da falala, ibada akwai lada. In an yi, Ubangiji baya gajiyawa, zai ba da lada ga duk wanda yi. Matsalar kadai akan mu take cewa wani shiri muke wa wannan wata, wane tanaji muke wa wannan watan domin fuskantarsa? Da yawa mutane mukan kasu gida-gida. Wasu Ubangiji subhanahu wataala ya ba su dukiya, ya ba su yalwa, ya ba su kaza. Tanajinsu na cika kicin da abinci ne, da canja kwanukan cin abinci, da canja kayan falo, da kaza da kaza. Wannan shine kadai shirin da suke wa Ramadana. Suna shirin morewa da holewa a cikin wannan wata. Mata suna da farin ciki cewa wani wata zai zo, an daina ɗora tukunya da rana, saboda haka tsawon rana zan kwanta in huta, in wanka, in yi kaza da sauransu. Wani kuma wal'alla ba shi da wadata, ba shi da ainihin arziki, arzikin nasa ba yawa, shi kuma yana ta kunci, yana jin cewa ga wani wata nan wanda zai takura, kashe kuɗi zai karu, kaza zai yi kaza kaza kaza. Ya uwa, duk wannan ba shi ne tanadin da ya kamata a yi wa Ramadana ba. Tanaji da za ka yi wa watan Ramadana shine himma da ɗaura ɗamarar ibada da komawa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba laifi ka ci ka sha, ba laifi ka canza kayan falo, ba laifi ka canza kwanukan cin abinci, amma ka yi haka ne don su taimaka maka wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Haka shi ma wanda yake arzikinsa ba mai yawa ba, ya gode wa Allah, ya tattala abin da yake hannunsa, ya yi amfani da shi a cikin wannan wata. Ya uwa, wanda ya birge ya cinye a wannan wata shine wanda aka gafarta masa. Amma duk wanda bai samu wannan gafarar ba, duk irin gyare-gyaren da kai, duk irin shirin da kai, ka je ka nemo wa kanka halaka ne. Da ya tabbata cikin ingantaccen hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya rinka taka matattakalan Ka'aba guda uku, kowace yana amin amin. Ɗaya daga cikin su ya ce Jibril ya ce duk wanda Ramadana ya shigo ya fita bai yi aikin da Ubangiji subhanahu wataala zai gafarta masa ba, Allah ya nisanta shi gaban rahama. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. Addu'a daga bakin shugaban mala'iku, amin daga bakin shugaban annabawa. Me kake jin zai tare wannan addu'a? Da haka, ya ƴan uwa, wannan wata da yake fuskantar, za mu tsaya mu wa kanmu tanaji, mu wa kanmu shiri, mu wa kanmu gyara, mu gyara jadwal namu na yau da gobe don mu fuskance shi da karanta Alkur'ani da kaza. Sannan mu rinka jin farin ciki, muna jin nutsuwa akan cewa ga wani wata ya taho mana mai girma, ga wani wata ya taho mana na ibada. Kada mu rinka kunci, muna damuwa, muna jin cewa yanzu wani wata zai zo za a takura mana. Ka saba ka ci 3 time, wani 4, wani 5, yanzu za a zo a takura ka a ce dole sau ɗaya za ka ci sai kaza. Kar mu rinka jin haka.
A'a, mu rinka jin cewa wani alkhairi ne yake taho mana. Malamai sun tattauna akan cewa mutumin da yake azumi da wanda baya azumi, shi wanda yake azumi ya fi wanda baya azumi lafiya. Kai, har bincike da aka yi na kwanan nan an gano cewa Larabawa su ne suka fi kowa ƙarancin samun cutar kansa. Sai aka tunani me isa Larabawa suke da ƙarancin wannan cutar. Aka fahimci cewa al'ummar Larabawa al'umma ce wacce ta fi kowace al'umma yin azumi, suna da yawaita azumi. Aka sai malaman lafiya suka gane ashe yawaita azumi yana haramtawa ko yana takaitawa mutum kamuwa da cutar kansa. Sannan mun sani cewa mutum yana azumi, zuciyarsa da uwar hanji tana samun hutu, kaifin basirarsa yana daɗuwa, sannan uwar hanjinsa tana samun hutu. Da wannan sai ga ya ƙara lafiya fiye da wanda baya ainihin gabatar da azumi. Ina fata an gane. Ya ƴan uwa, hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama yana wa sahabbai bishara, yana cewa wani wata ya taho mai girma. Wannan wata wanda Allah subhanahu wa ya sanya shi gaba ɗayansa alkhairi, ranarsa a azumce ta, daransa a yi masa ƙiyamin laili, azumin wajibi, ƙiyamin laili nafila. Da wannan sai ga mutum ya ƙara, ya ƙara, ya ƙara akan falaloli waɗanda yake da shi. Sai ga Allah, in Allah ya taimake shi ya karɓa watan, ba zai fita ba face sai Ubangiji subhanahu wataala ya ainihin gafarta masa a cikin wannan wata. Ya ƴan uwa, mu sani hakika a cikin wannan wata ne aka saukar da Alkur'ani mai girma. Wa in kana malamai sun yi maganganu, wasu malaman suna cewa saukarsa ne daga gurin Allah zuwa Baitul Izza aka yi a Ramadan. Wasu suka ce a'a, har saukarsa ma zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama an fara shi ne a Ramadan. Daga nan kuma sai ya ci gaba da sauka shay'an fa shay'an, shay'an fa shay'an. Saka ya ƴan uwa, sai mu gane wannan watan Qur'ani ne. Shi yasa wata yare Allah subhanahu wataala ya ce hakika mu mun saukar da shi a wani dare mai albarka. A wata ayar kuma sai aka fito da abun kiri-kiri, aka ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. Ai wannan saukar Qur'anin mun yi ta ne a daren Lailatul Qadr. Ya ƴan uwa, ba wanda ya san daren Lailatul Qadr. An ɓoye daren Lailatul Qadr a dararen Ramadan. Me isa aka ɓoye shi? Saboda mu dage mu ibada. Inda kowa ya san cewa wancan daren shine Lailatul Qadr, sai ya koma gida kai ta bacci, sai ka ji ya taso, sai kai maza ka je kai a gafarta maka, shikenan ka ci ka jefa ka ci. To sai Ubangiji ya ɓoye shi a cikin dararen Ramadan. An yi maganganu da yawa, amma dai ba wani nassi da ya nuna cewa daren kaza shine ainihin Ramadan. Lakin an faɗi wasu gurare dai da za a nema wal Allah iya dacewa. Wannan kuma zai zo daga bayan an zo wani zaman ana tattaunawa akan ainihin azumi. Saboda haka ya ƴan uwa, mu sani cewa wannan wata ne wanda Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da Alƙur'ani mai girma a cikinsa. An fara saukar da shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama har zuwa lokacin da Allah ya saukar da aya ta ƙarshe, wacce Ubangiji subhanahu wataala yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. A yau ne muka cika muku addini, muka cika muku ni'imomi, muka yadda da cewa addinin Musulunci shine addini a gare ku. Wannan ita ce ayar ƙarshe, ala khilafi, ita ce ayar ƙarshe da aka sauka. Ina fata an gane, daga wannan ayar ba a ƙara ainihin saukar da wani ba. To a cikin Ƙur'anin nan Ubangiji subhanahu wataala kuma ya saukar da ayar da ta wajabta azumin watan Ramadan, wanda an wajabta azumi a shekara ta biyu bayan hijira. Aka wajabta ainihin azumin watan Ramadan. Asali da azumin Ashura ne. Daga baya sai aka saukar da wajabta Ramadan, sai aka mai da azumin Ashura zaɓi, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ka bar shi. Ina fata an gane. Saboda haka wannan wata ne na Alkur'ani mai girma. A cikinsa aka saukar ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga farko har zuwa ƙarshe. Kenan ya ƴan uwa, me ya rage mana illa shiri? Wani shiri zani na fuskanta Alkur'ani mai girma? Wani ya haddace Alkur'ani mai girma, wani shiri kai na lalata shi a Ramadan? Alal aqalli ka ce duk bayan kwana 3 zan yi sauka, kullum izu 20 20. In kana da ƙoƙari, yau 30, gobe 30, duk kwana 2. Wani mai ƙoƙarin ma zai iya cewa kullum sai ya yi 60, da safe zuwa rana yana da 30, da rana zuwa dare kafin gari ya waye, daga dare afuwa, yana da 30.
In wani bawan Allah ya ga wasu sun riƙe carbi suna tasbihi, suna kaza, suna waye, ya ce shawara zan ba ku, ku je ku rinka ƙirga munanan ayyukan, ku daina ƙirga kyawawa, saboda ai su kyawawa an riga an rubuta an yi kaza, munana shine za ku nemi gafara su, shi ya kamata ku rinka sa carbi kuna ƙirga. Jiya na yi ƙarya sau ɗaya, na yi biyu, na yi biyu, sai ka ga adadinta, sai ka dawo kana istighfari. Saboda haka kenan idan za ka yi irin wannan aikin da'a, ba sai lalle ma kai wa kanka kaidi ba, ita ne. Na san wani bawan Allah da in dai ka ga bakinsa ya yi shiru, to ko yana tattaunawa da wani, ko yana biya wasu karatu, ko yana kaza, amma duk inda ka gan shi a cikin karatun Alkur'ani mai girma yake. In dai ka gan shi ba harshensa za a ga yana motsi, Qur'ani yake karantawa. Sannan an samu wanda shi ma ya haddace Qur'ani shekara ɗaya, ya haddace Alkur'ani mai girma. Aka tambaye shi, ya ce shi ma lailan 24 hours aikinsa Qur'ani. Yana tafiya Qur'ani, yana zaune Qur'ani, yana kashingide Qur'ani, yana tashi iya alwala ya tafi masallaci, kafin liman ya fito Qur'ani zai fara maimaitawa. Wani bai haddace ba, duk da bai haddace ba, ba za a ce ba shi da rabo ba. Ko da aya ɗaya ka iya, ita maimaita wannan aya ɗayan da niyyar neman lada a gurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya uwa, mu sani karatun Alkur'ani kasuwanci ne da babu asara a cikinsa. Duk lokacin da ka karanta harafi ɗaya tak na Alkur'ani, za a baka lada 10. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin alif lam mim harafi ba, ya ce walakin alif harf, wal lam harf, wal mim harf. In ka karanta wannan kana da lada 30. Idan mutum ya ce Bismillahir rahmanir rahim, yana da lada 1900, domin tana da harafai guda 19. Ina fata an gane. Sai ya karatun Alkur'ani babu kashin yarwa. Ko sura ɗaya ce ta nanata ta da neman kaza da neman taimako ga Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka ga Ramadana nan ya taho, watan Alkur'ani mai girma. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake faɗa a cikin wannan littafin, ya ce faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Duk wanda ya halicci wannan watan a cikin ku, to ya azumce shi. Wannan ayar tana nuna wajibci, wajibi ne kai azumin watan Ramadan, wajibi kai azumin watan Ramadan. To Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahr, duk wanda ya halicci watan yana da rai, to azumin watan ya wajabce shi. Haka ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi ya ce an gina musulunci akan rukunai guda biyar. Daga cikin rukunan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa da azumin watan Ramadan, wa sawmu Ramadan, yana da shi ne rukuni na biyar a cikin murhu guda biyar da aka ɗora musulunci a kai. Saboda haka ashe kenan ya ƴan uwa, idan mutum bai zo da azumi ba, in bai yi shi yadda aka dace ba, musuluncinsa ba akwai alamar tambaya, domin ya bar rukuni daga cikin arkanul Islam. Ina fata an gane, ya bar ne rukuni daga cikin arkanul Islam. Ba wanda, duk wanda yake musulmi lafiyayye mazaunin gida, azumi ya wajabta gare shi. Ba wanda aka ɗauke wa illa matafiyi ko mara lafiya. Wannan suna cikin ashabul a'zar, su ne aka ce za su iya saukewa sai su rama azumin nasu a wata rana ta daban. Samu wata rana bayan Ramadan sai su rama wannan azumin da suka yi rashin lafiya a ranarsa ko suka yi tafiya a ranarsa. Sannan matafiyi in ya ji ma yana da ƙarfi zai iya yin azuminsa, zai iya ɗaukar azuminsa ya ci gaba da ainihin gabatarwa. Ya ‘yan uwa, mu sani cewa wannan wata da yake fuskanto mu wata ne wanda yake mai girma, gaba ɗayansa alkhairi ne, ranarsa azumi ce, daransa tsayuwar dare ne da ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Babu laifi mutum ya ɗan huta, ya shagala da ibada, amma ya samar wa da kansa wani lokaci da zai ɗan huta ya yi bacci. Wannan baccin zai yi ne don ya samu ƙarfin yin ibada, don ya samu ƙarfin ɗorawa akan yadda ya tsaya. Kada mutum ya ce zai azabtar da kansa gaba ɗaya, ba bacci, ba cin abinci, ba kaza, sai zallan ibada. A'a, wannan ba daidai ba ne. Yana da kyau ka raba jikinka, yana da haƙƙi a karan kanka, ka samu ka ci abin da zai isan maka da yunwa, ka samu ka ɗan kwanta baccin da zai ɗan hutar da ƙwaƙwalwarka. Ragowar lokuta kuma gaba ɗaya sai a shagala da karanta Alƙur'ani mai girma, da zuwa sallah a jam'i, da zuwa kaza da sauransu. Da yawa daga cikin sukan ɗauki Ramadan, in dare ya yi zai ɗauki waya ya ta sati, yana ta shiga yana fita yana kaza, sai gab lokacin asuba ya taho sai ya ajiye wayar, sai bacci ya ɗauke shi.
Ba shi zai tashi ba sai rana ta daka masa ɗakin kwanansa, ko ya yi baccin ya gaji, can rana ta fito sannan ya tashi ya ainihin sallah a zuwa asuba. Bayan nan sai ya ƙara ɗora kuma cewa ai bacci yake, ya koma bacci, a ci gaba da bacci, ana yi ana yi haka. Ba za a yi azahar a jam'i ba, ba za a yi la'asar a jam'i ba, ba karatun Alkur'ani, ba ambatan Allah, ba kaza. Ya ɗan uwa, wannan azumi ba, wannan ba shi ne azumi ba. Abin da ake nufi da azumi shine ka bauta wa Allah, ka tabbatar da kanka akan da'a wa Allah, sannan ka nisanci duk abin da yake sako ne ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine abin da ake kira azumi. Amma duk wanda baya yin sallah a jami'i, baya kaza, baya wannan, baya nuna cewa yana yin ainihin azumi. Ina fata an gane. Sannan mu kula, mu ci mu sha halak ne, sai aka ce yanzu haramun ne da rana a Ramadan, sai muka haƙura ba ma ci ɗin ba ma sha. To min babu aula kuma mu iya takura kanmu akan bin Allah a cikin abin da yake dama asalin sa haram. Tunda muka iya haƙuri da wannan, kenan za mu iya haƙuri da wancan. Ya ƴan uwa, mu sani cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana kyauta a cikin watan Ramadan. Mafi girman kyautar da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi lokacin da Jibril yake zuwa masa. Jibril yana zuwa wa Annabi kullum da daddare. Kullum sai Annabi sun yi tilawa Qur'ani da Jibril da daddare a Ramadan. Idan Jibril ya fara zuwa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, malamai suke cewa Annabi yana yin kyauta kamar iskar da take ɗaukowa, ma'ana ayyuki take ɗaukar karmami, ma'ana kamar iskar da muke shaƙa a yanzu. Ba wanda a cikin masallacin nan zai tunanin wani yana tare masa wannan iskar da yake shaƙa. Kowa yana shaƙarta ba tare da ya tura ɗan uwansa ko ya miƙe ko ya tura kai ba, kowa da tasa. To haka kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama take a cikin watan Ramadan. Kowa yana bashi, a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, a ɗiba a ba wannan, saboda watan alkhairi, watan albarka. Duk wanda ya ciyar da mai azumi za a bashi lada kwatankwacin wannan mai azumi ba tare da an tauye masa ladansa ba. Na fata an gane. Saboda haka ya ƴan uwa, daga cikin manya-manyan aikin alkhairi a watan Ramadan akwai ciyarwa. Da ana taimakawa wanda ba su da su, ana taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, ana samar da nau'i nau'i na ciyarwa a cikin masallaci. Ko da mutum ba shi da gida, in ya zo masallaci ya sallah, za a ba shi abin da zai buɗe baki. Sannan muna komawa muna ƙara samarwa a gidaje, wannan ya ɗauki mutum ɗaya, wannan ya ɗauki mutum biyu, wannan ya ɗauki kaza, saboda ne fatan ya samu wannan alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ji tsoron wuta ko da da tsagin dabino. In dabino Allah ya azurta ka da shi, tsaga biyu, ka ba da rabi, ka ci rabi, ka nemi lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani yan uwa suna nan fa a Ramadan da wajen Ramadan ba sa iya samun abin da za su kai bakin su. Da yawa azumi da aka yi a baya wanda ba a kai wannan yanayin matsi ba, ba a kai yanzu rashi ba, abubuwa ba su kai tsadar yau da muke yin magana ba, amma a wancan lokacin mutum yakan kai azumi ba shi da abin da zai buɗe baki. Ba ka maganar suhur, maganar buɗe baki ce. Yanzu an lokaci rana ta faɗi, an gama azumi, amma ba shi da abin da zai kai bakinsa. Ta fata an gane. Shekarar da aka yi lockdown, wani bawan Allah ya ce suna zagayawa rabon tabarru'at haka, ana rabawa masu ƙaramin ƙarfi. Suka iske wasu bayan Allah a gida mutum tara, gaba ɗaya marayu ne, mahaifinsu ya rasu. Kuma a cikin mutum tara nan guda ɗaya ne namiji tak, duk gaba ɗaya ragowar mata ne. Yana da yayye huɗu, yana da ƙanne huɗu, yana tsakiya, bai wuce shekara 10 ba. Shi kaɗai ne zai iya fita ya nemo abin da za a zo a ci a gidan. Ke lokacin da suka je gidan suka kai musu taimako, sai suka tarar da su suna yin wainar fulawa gwangwani uku, ba ta wuce gwangwani uku ba, ya ce a kiyasi ita ake tonawa, ake toyawa afuwa, da ita za a yi buɗe baki. Shikenan kuma an gama, sai na gobe idan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo. Lokacin da suke ba su shinkafa, suke ba su mai, suke ba su kaza, sai suka kusa su yi musu kamar sa musu sujada, haka suka rinka yi. Ya uwa, kowa ya duba a unguwar da maƙotan da ƙauyenku, sai ka samu irin waɗannan ko kusa da su, wanda ba za su iya fitowa su bayyana ba, sun kame, sun yi haƙuri akan talauci.
Allah bai ɗora musu roƙo-roƙo da kaza da tambaye-tambaye ba. In ka bincika za ka samu ba su da abin da za su yi buɗe baki, ba su da abin da za su ci. Ya uwa, cikin abin da muke da shi sai mu rinka ɗan ware wani kaso muna ba su. Mu bari mu sani cewa Allah yakan turo wasu mala'iku guda biyu saman duniya kullum, kuma suna saukowa. Mala'ika ɗaya yana cewa, ya Ubangiji, duk wanda yake ɗiban dukiyarsa ya ciyar, Allah ka mayan masa da gurbin abin da ya ciyar. Mala'ika ɗaya yana cewa, ya Ubangiji, duk wanda baya ciyarwa daga dukiyarsa, Allah ka jefa masa asara. Ko don tsoron wannan addu'ar, ya ƴan uwa, ai ba muka ɗiba muna taimaka a ƴan uwanmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cikin hadisi ingantacce, ya ce wallahi bai imani ba, bai imani ba. Wane ne? Annabi ya ce duk wanda ya kwana a ƙoshe, maƙocinsa ya kwana da yunwa, kuma ya san cewa maƙocin nasa bai ci abinci ba, annabi ya ce la babu imani tattare da shi. Za ka ya uwa, daga cikin abin da za mu samu lada, mu samu rahamar Allah, mu samu kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan wata mai albarka, akwai ciyarwa, taimakawa duk mai ƙaramin ƙarfi ne kaza da sauransu, musamman marayu wanda suke iyayensu sun mutu. Wala Allah kai da ka dawo daga kasuwa ɗanka zai zuro a guje riƙe hannunka, kana zama ya faɗi a kan cinyarka, su ba su da wani, babansu ya mutu. To mu ba su su ji da iya wannan maraicin, ya zama ta fuskar abinci da abubuwan rayuwa mun ɗauke musu, an taimaka musu, an yi kaza da sauransu. Sannan mu sani cewa manya-manyan 'yan kasuwa da masu kayan masarufi da kaza wanda suke tari suke shirin Ramadana ya zo domin su gallaza wa mutane, su ƙara farashi, a ɓoye wani abun ma ba za a fito da shi ba sai Ramadana ya zo. To lallai fa mu sani duk wanda ya takura wa ɗan adam, to shi bawan Allah, to shi ma Ubangiji subhanahu wataala ba zai kalle shi da rahama ba, lallai Allah zai kalle shi da tsanani. Haka muna so, ana so mu rangwanta wa junanmu, mu walwala wa junanmu. In ka je wasu ƙasashe, ka je kaza, Kiristoci daga ibadarsu ta zo da kaza, sai ga ana ta karya kayan shago, ana ta ba da kaza, ana rage farashi, ana kaza, ana waye da sauran. Amma mun sai ga Ramadana ya zo, buri ma ake yi ta ya za a ƙara kuɗin kaza, ta ya kaza zai tashi, ta ya waye, saboda an san dole sai kun siya, an san dole sai an yi amfani ne. Saboda haka ya uwa, wannan ba taimakekeniya a ciki, babu ukuwa islamiyya a ciki. Wajibi mu tashi mu gyara. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya sa muna daga cikin wanda za su ga wannan wata mai albarka. Allah ya ba mu ikon yin aikin ibada da aikin da'a a ciki. Sannan kuma muna roƙon Allah ya karɓa mana. Wanda suka rasu kafin a kai ga watan, Allah ya gafarta musu. Allah ya sanya kabarinsu ya zama dausayi daga dausayin gidan aljanna. Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a yanta a cikin wannan wata mai albarka. Qumu ila salatikum yarhamukum.